بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Asabar 20 ga watan Rabi'ul Awwal shekara 1447 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wacce ta yi daidai da 13 ga watan daga watan Septemba shekara 2025 bayan miladiyan Annabi Isa alaihi salam. Daga wannan masallacin Juma'a na Government College Kaduna Community Juma'a Masjid, wanda ya shahara da kaɗan da Hausa, daga nan College Road by Kurmin Mashi, Kaduna, a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. A wannan zama da na yi ci gaba ne da karatu a cikin wannan littafi mai albarka wanda babban malamin musulunci al'allamatul Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya rubuta, kuma yanzu haka za mu tashi ne wato kan fasali a shafi na 82 zuwa abinda Allah madaukin sarki ya nufa mu karanta a wannan zama. Da fatan Allah ba mu zaman lafiya mai dorewa, Allah ya mana albarka, Allah ya mana maganin miyagu da azzalimai a duk inda suke, Allah ya karya su, Allah ya daidaita su, Allah ya wulaƙanta su, Allah ya ba mu zaman lafiya ya kuma kare mu da arziki. Faslun, rabewa. Al-ma'asi, wato sabo da ayyukan zunubi, tasrifu 'anil qalbi sihhata wal istiqama, su suke kawar ko suke juyar da lafiya da daidaituwa akan daidai daga kowace zuciya. Wa min uqubatiha, daga cikin uquba da zuciya ke fama da ita, uku daga cikin uquba, punishment kenan, iri daban-daban wanda suke tunkaro zuciya, annaha tasriful qalba an sihhatihi, su suke kauda zuciya daga lafiyar da zuciya ke da ita, da haskenta da kubutarta, wastiqamati, da kuma tsayuwan zuciyan kan daidai, ila maradihi, zuwa ga zuciyan ya zama mai ciwo, wani hirafi, zuciya kuma ta zamanto a karkace ba ta kan daidai. To fala ya zalu maridan, zuciyan ba za ta taɓa gushewa ba, tana cikin wato rashin lafiya, kuma rashin lafiyar ma'alulan mai cike da cuta. La yantafi'u bil aghdhiya, shi mai wannan zuciyar ba zai taɓa amfana da abinci ba, allati biha hayatuhu wa salahu, wanda sakamakon wannan abincin ne yake samun rayuwa da kuma samun gyaruwa. Fa inna ta'thira dhunub, domin tasirin zunubai, fil qulubi, a cikin zukata, ka ta'thiril amrad fil abdan, kaman tasirin cututtuka ne da ke ɗamfare da jiki na mutum. Da zaran an ce jiki yana haɗe da cuta, yana gaure da cuta, to babu yadda za a yi wannan jikin ya samu hutawa. Bale zunub, sai dai su zunubai, amradul qulub, su ne wato cututtukan da suke baibaye zuciya, wada'uha, kuma su ne wato duk wata illa ta zuciya. Wala dawa alaha, zuciya kuma ba ta da magani, babu inda za a samu magani zuciyar ta warke, illa tarkuwa, sai dai a bar aikata wa'annan zunuban, shine kadai maganin. Wa qad ajma'a as-sa'iruna ila Allah, kuma matafa zuwa ga Allah wanda suka yanke duk wata tafiya, suka tabbatar tafiya bai ɗaya zuwa ga Allah, sun haɗu akan cewa annal quluba la tu'ta munaha, cewa abunda zukata ke buƙata ba su taba samu ba a ba su, hatta tasila ila maulaha, har sai in sun sadu zuwa ga majibincinsu, ma'ana majibincinsu Allah. Wala tasilu ila maulaha, kuma zukata ba su taɓa ruskuwa su isa zuwa ga Allah, hatta takuna sahihatan salima, sai zukatan sun zamanto ingantattu kuma kubutattu daga cututtuka, sai sun zamanto babu cututtuka da suka yi musu katutu. Wala takunu sahihatan salima, kuma zukata Ba su taɓa zamantowa ingantattu, kubutattu daga cututtuka, hatta yanqaliba da'uha, har sai cutar da suke ɗamfare da sun juya, faya sira nafsa dawa'iha, su zamanto wannan cututtukan su ne za su juya su zame magani. Dole ne zuciya ba ta taɓa kuɓuta ta samu lafiya sai wannan cutar da ke cikin zuciyar ta juya ta zame magani. Ma'ana kenan su maganinsu yana tare da su, cutar ce ke juyawa ta zame magani. Wala yasihu laha dhalik, kuma hakan ba zai taɓa inganta ya tabbata ga zukata ba, illa bi mukhalafati hawa, sai in sun saba Masar rai. Fa hawaha, sarran zukata, maraduha, su ne cututtukansu. Wa shifa'uha, warakan zukata, mukhalafatuhu, saba Masar rai. Fa in istahkama al-maradu, idan ko har zuciyar ta har ya zamanto cutar ta kyautatu ta samu wurin zama, qatala, za ta yi kisa, auka da koko cutar ta yi kusa da ta yi kisa. Shi yasa za mu dinga gani na irin wayannan matsalolin da ake samu, kaman kuma yadda muka sani. Wannan duka su ne dalilai waɗanda suke haifar da haka. Wa kama anna man naha nafsahu anil hawa, kaman da yanda ka sani wanda ya hana ran shi daga san zuciya, kanatil jannatu ma'awahu, aljanna ce matattaran shi, matsugunin shi. Kazalika, kamar haka ne, yakunu qalbuhu fi hadhihi dar, zuciyar shi a wannan gida tana kasancewa fi jannatin ajila, a cikin aljanna wacce take magaggauciya. La yushbihu na'imu ahliha na'iman albatta, wanda ni'iman ma'abota wannan hanya ba su taɓa yin daidai da wata ni'ima yanke, wato ba su taɓa yin daidai da hakan. Kenan me hakan yake nuna mana? Bali tafawut, akwai fifiko. To shi fifikon alladhi bainan na'imain, wanda ke tsakanin ni'imomin guda biyu, ni'imar duniya da ni'imar lahira, ka tafawuti alladhi baina na'imid dunya wal akhirah, kaman wato fifiko ne da ke tsakanin ni'imar duniya da kuma ni'imar lahira. Wa hadha amrun, wannan al'amari ne, la yasduqu, baya taba tabbata, ko la yusaddiqu bihi, babu mai gasgata shi, illa man bashara qalbuhu hadha wa hadha, sai wanda zuciyar shi ta rungumo wannan da wancan ta wajen abin da ya shafi ni'imomin mabambanta. Wala tahsab, kada kai tsammani, anna qawluhu ta'ala, faɗar shi madaukakin sarki, innal abrara lafi na'im, lalle ne nagartattun bayan Allah suna cikin ni'ima, wa innal fujjara lafi jahim, kuma gurbatattun bayi waɗanda suke kan kafirci da munafunci suna cikin wato gida na wuta, ma'ana gidan horo. Kada ka zaci cewa maqsurun ala na'imil akhirah wa jahimuha faqat. Wannan gidaje mabambanta guda biyu, gidan ni'ima da gidan horo da aka faɗi, cewa kawai za su takaita ne, ba za a samu ni'ima a duniya ba sai dai a lahira. Ita ko nan duniya ba a taɓa samun ni'ima, kaka yi tsammanin haka. Ko ba za a taɓa samun wato hukuba ba, horo, sai kaɗai a lahira. Ita duniya ba za a samu a nan ba, za a zauna cikin jin daɗi da kuɓuta. A aka kai wannan tsammanin. Bal a'aha fi durihim thalatha, ni'ima da kishiyar ni'ima shine horo, rashin jin daɗi, baibayewan bakin ciki, damuwa da tsanani da ciwo cikin zuciya da rashin kwanciyar hankali da firgita, dukkaninsu da kuma ni'ima da walwala da jin daɗi ana samun su ne a cikin gidajen nan guda uku. Gidajen guda uku za a ji su suwaye su gidajen. To kenan hum kadhalika, a'ani, abin da nake nufi in ji malam ya ce ina nufin darar duniya, gidan duniya, wa darar barzakh, da kinma gidan wato madakata, shine bayan mutuwa wanda kowa zai shiga wannan gida, wato wanda farkon masaukin shi shine kabari, wanda da nan ne za a iske wannan albarzakh din.
Ita ma rayuwa ce wurin wacce take cike da ni'ima ga ma'abuta wato aiki na gari, wacce kuma take cike da azaba ga waɗanda suke gurɓatattu. Wadarul qarar, da kuma gidan wato tabbata, gidan da babu gushewa, babu mutuwa, babu kuma cewa wannan gidan ya ƙare. Wannan gida na duniya zai ƙare, gidan albarzakh shi ma zai ƙare duk tsawon shi, domin ya fi rayuwar duniya tsawo, ba ma a kwatanta su. To gidan ko da yake gidan tabbata, wannan ba zai ƙare ba. Idan ni'ima ce ana cikinta kenan, idan kuma azaba ce wacce sanadiyar ta kafirci, sanadiyar ta munafunci da zindiƙanci, to ana cikinta kenan har abada. To fa haula'i fi na'imin, wa'annan nagartattu suna cikin ni'ima, wa haula'i fi jahimin, wa'ancan gurbatattu su kuma suna cikin azaba. To wahalin na'imu, ni'iman bata zamo ba illa na'imul qalbi, sai wato ni'ima irin ta zuciya. Wahalil azab, ita ma azaban bata zamo ba illa azabul qalbi, sai azaba da take ɗamfare da zuciya. Wato ni'iman cikin zuciya ne, ta inda bawa zai samu gamsuwa da jin daɗi ta wajen imani da tawakkali da abubuwan da musulunci ya zo da su, yana mai jin daɗin haka, yana mai jin zaƙin haka, yana mai jin daɗin kusantar shiga Allah, raya addini, raya sunan manzan Allah. Shi ko wancan yana cikin kunci a duk lokacin da ake ambata hanya Allah, a cikin kunci yake, yana cikin jin daɗi ne na ɓanna, wanda kuma ɓannan ke gadon mishi da sharri, ke gadon mai da cuta. Wa ayu azabin, to wani azaba ne ashaddu min al-khawf, wanda yafi tsoro tsanani, wal hammi da damuwa, wal huzni da bakin ciki, wa dhiqis sadri da kuma kuncin ƙirji, ta inda mutum zai zama ba zai samu yalwar ƙirji ba. Akwai azaba da ta faka? Wa iraduhu anillah, da kuma bijirewa Allah da yayi, wa daril akhirah, da bijire ma gidan lahira da yayi, ta inda baya yin tattali domin lahira, wa ta'alluquhu bi ghairillah, da kuma inda ya jingina ya rataya ga wani Allah, wa inqita'uhu anillah, da kuma inda igiyar da ke sadar da shi da Allah ya yanke ta, bi kulli wadin minhu shu'ba, ta inda ya zamanto cewa yana da duk wani rafi akwai, wato duk wani rafi ya zamanto yake da wani ɓangare daga haka din. Wa kullu shay'in, ko wani abu, ta'allaka bihi, da ya jingina da shi ko ya rataye da shi, wa ahabbahu, ya so shi, min dunillahi, ko ma bayan Allah, fa innahu yasumuhu su'al azab. Duk abin da bawa ya ciciba ko yake son wannan abun fiye da son da ake wa Allah, ya jingina da wannan abun, ya dogara ga wannan abun, yana ganin shi ne daɗi, to wannan abun shi zai ɗanɗana mai mummunar azabar da zai yi fama da ita a nan duniya. Shi yasa duk wanda ya cicibi wato hanya wacce take ba hanyar Allah ba, wanda hanya ce sakamakon zunubi, to abun da yake yi wannan abun ne zai dinga ɗanɗana mishi azaba. Wanda yake zalunci dan ya samu daman yayi zalunci, kamar irin jami'an gwamnati wanda suke zalunci, suke zaluntan al'umma, suke tauye haƙoƙin al'umma, suke saba ma ƙa'idoji, suke yin abun da suke so, to wannan abun da shine zaɓinsu shi ke ɗanɗana musu azaba wacce take mai muni da damuwa da baƙin ciki da rashin kwanciyar hankali. Haka wanda ya zaɓi aiki irin na kisa, haka wanda ya zaɓi aiki irin na sarrai, ma'ana dai duk wata hanya wacce take mummuna ba hanyar Allah ba da bawa ya zaɓe ta ya cicciɓe ta, to ita ce za ta dinga ɗanɗana mai azaba, azaba wacce take mai muni. Fa kullu man ahabba shay'an, duk wanda ya so wani abu, ghayra Allah, wanda ba Allah ba, uziba bihi, za a azabtar da shi da wannan abun da ya so, thalatha marratin, su uku, fi hadhihi dar, a cikin wannan gida. Wa huwa yu'adhabu bihi, za a azabtar da shi da wannan abun, qabla husulihi, tun kafin tabbatuwan shi, tun kafin abun ya tabbata, hatta ya hasul, har abun ya tabbata. Fa idza hasala, idan abun ya tabbata, uziba bihi, za a azabtar da shi da wannan abun, hala husulihi, a lokacin da abun ya tabbata. Da me za a azabtar da shi? Bil khawfi, ta inda zai fada cikin tsoro, min salbihi, cewa kada abun ya zo a tube mai shi, a ƙwace mai abun, wa fawati, ko abun ya wuce shi, ya zama ya rasa, watan ghish, Ko abun ya gurɓata, watan kidi alaihi, ko yanda da abun zai zamanto ya zame mai wata kataga, wa anwa'i min al'azab, da kuma nau'o'i na azaba, fi hadhihi al-mu'aradat, ga wa'annan abubuwan da suke bujuro mishi. Wato ka kalla da kyau, duk mutumin da yake son wani abu kuma ba yana son wannan abun ba ne ba domin ya amfana da shi ta lahira, ya amfana da shi duniya da lahira, ya amfani wani shi da shi duniya da lahira. A'a, yana son wannan abun ne kawai abun ya tsaya ga karan kanshi shi kadai, kuma abun at the expense of others. Duk hanyar da za su shiga ba damuwar shi bace. Za a kashe mutane, za a hana ma ƙasa samun arziki, za a hana ma ƙasa haƙa arziki, za a hana ma ƙasa walwala, za a hana ma 'yan ƙasa wato samar da aikin yi ta ɓangaren noma, ta ɓangaren kiwo, ta ɓangaren haƙan ma'adinai, ta ɓangaren wato ci gaba. Za a hana ma ƙasa samun infrastructure da abubuwa wanda zai kai ga ƙasa ta ci gaba, wanda za ta shiga sahu na ƙasashe da za su dinga gaba-gaba, wanda ƙasar da za ta kare iyakokinta, ta kare cikin ƙasarta, ta kare dukiyarta, ta kare albarkatunta, ta kare ma'adinanta. To amma san rai sai ya hana cewa arzikinta raba daidai ake yi da barayi, miyagun barayin duniya da su da ake yin wannan. To wanda duk suke kan wannan hanyar, wannan hanyar da suka ce ita suka bi tun suna kan hanyar kafin ta samu suna cikin azaba, bayan ta samu suna cikin azaba. Azabar da suke ciki shine tsoro kada su rasa wannan hanyar, ko tsoro kada abun ya zamanto cewa sai dai su ga wani na yi su ba su ba, sai dai wani ne abun zai koma gare shi, ko abun kada ya gurɓata ta inda za a gano su, ko kuma abun ƙajaga wacce za ta same su, da nau'i na abubuwa da dama da zai dinga bujiro musu. Fa idza sulibahu, idan an tube mai wannan ni'iman, ishtadda alaihi azabuhu, wannan azabar za ta tsananta a gare shi. Ka lura duk wanda aka ce yau an waye gari an tube mai wata dama da ya samu, za ga cewa azabar shi ta tsananta. Haka abun yake. Fa hadhihi thalathatu anwa', wayannan nau'o'i uku ne min al'azabi, daga cikin azaba, fi hadhihi dar, a cikin wannan gida, ga wayanda suka saba suke yin zalunci, inda suke komawa kenan. To wannan iyaka a duniya. Wa amma fil barzakh, amma kuma bayan mutuwa, wato wannan wuri da yake wannan zango mai tsawo inda ake zaune kafin zuwa lokacin da za a yi hisabi, a yi sakamako, ɗan wuta ya yi wuta, ɗan aljanna ya yi aljanna. To zaman albarzakh wanda shine wato inda ba a shiga cikin rayuwar albarzakh sai bayan mutuwa. Duk wanda ya mutu kiyama shi ta tsayu, domin zai fada cikin ita wannan rayuwa ta albarzakh. To fa azabuhu, azabar da zai tarar a wurin, yuqarinuhu, abunda yake daidai da shi shine, abunda zai daidai da wannan shine alamul firaq, raɗaɗin rabuwa, allazi yarju audahu, wanda yake fata ina ma ya dawo cikin wannan rayuwan. To wannan raɗaɗin rabuwa da wannan rayuwan shine farkon azabar da za a jarabce shi da ita. Wa alamu fawati ma fatahu min an-na'im al-azim, da kuma raɗaɗin abin da ya kubuce mishi daga ni'ima mai girma, bishigalihi bi diddihi, ta inda yanzu zai shagaltu da kishiyan wannan ni'iman. Wa alamul hijab, da kuma raɗaɗin shamaki, anillahi, tsakanin shi ga Allah, an sanya shamaki tsakanin shi da Allah Maɗaukakin sarki, ta inda ba shi ba Allah, ya rabu da Allah. Wa alamul hasra, da kuma raɗaɗi na asara, allati tuqatti'ul akbad, wacce ita ce take daddatsa wato hantan nan da ke jikin shi, wannan raɗaɗin da asaran wacce ta yi gutsu-gutsu da hantar jikin shi. To falhammu, damuwa, wal ghammu, da baƙin ciki mai haɗe da damuwa, wal hasra, da asara, wal huzn, da kuma baƙin ciki, ta amalu, su suke aiki, fi nufusihim, a cikin rayukansu, nazira ma ta'malul hawam, irin daidai da irin yadda irin miyagun ƙwari ke yi, Wadidan, da tsutsotsi, fi abdanihim, a cikin jikunansu. Bal amalu hafin nufus, a'a, su abin da ya shafi wato bakin ciki da damuwa da asara da taɓewa, aikinsu a cikin zukata ko a cikin rayuka da'imun, dawamamme ne, mustamirun, ko mai cin gaba ne, hatta ya rudda Allahu ila ajsadiha, har Allah madaukin sarki ya mai da su zuwa ga jikunansu, malamai da su zuwa ga jikinsu. To fa hina idin, anan ne yantaqilu al'azab, azabar za ta tashi, ila nau'in, zuwa ga wani nau'i, huwa adha, shi ya fi mautarwa, wa amaru, kuma shi ya fi ɗaci. To fa aina hadha min na'imin? To ina za a ce wannan yana cikin ni'ima? Man yarqusu qalbuhu taraban wa farahan wa unsan bi rabbih, wanda zuciyar shi take kadawa dan murna da farin ciki da kewa ta wajen wato kewa a tsakanin shi da mahalicin shi Allah, washtiyaqan ilaihi, da kuma bege zuwa ga ya haɗu da Allah, wartiyahan bi hubbihi, da kuma samun hutu sakamakon san da yake wa Allah, hakan ya gadan mai da hutu, wa tuma'aninatan, da samun natsuwa, bi zikrihi, wurin ambaton Allah, hatta ya kula ba'dhum, kai har sai ma da wasu daga cikin su suka ce, fi halin nazi'ihi, a cikin halin wato tube shi, wa tirabihi, da kuma halin da yake cikin a me yake da suna murna da yake ciki din, wa tirabihi, da murna da yake ciki. Wa yaqulu al-akhar, ɗayan kuma yace, innal janna in kana ahlul janna, idan dai su yan aljanna, fi mithli hadha al-hal, sun kasance a irin wannan hali, innahum lafi aishin tayyib, to suna cikin rayuwa wacce take mai daɗi. Ma'ana abubuwan da aka ji na faɗi, ya zamanto cewa bawa lokacin da yake ambatan Allah duk wata damuwa ta tafi. Kuma haka ne, bawa yana jin daɗin su da yake wa Allah, bawa yana jin daɗi ba don komai ba, wato saboda yana samun kewa a tsakanin shi da Allah. Bawa abin da yake jin daɗin shi na ƙarshe shine yana son gamuwa da Allah, sannan kuma yana samun hutu wurin ambatan Allah, yana samun hutu wajen son Allah subhanahu wa ta'ala. To akwai ni'ima in dai haka shine ma'abuta hanya ta alheri suke a kanta a cikin wannan rayuwa ta duniya, to lalle suna cikin rayuwa wacce take mai daɗi. Wa yaqulu al-akhar, ɗayan kuma yace, masakinu ahli dunya, su waɗanda suke misaki, wato kaman talakawan yan duniya, kharaju minha, sun fita daga duniya, wa ma zaqu, ba su taɓa ɗanɗanan ladhidhal aishi fiha, wani daɗin rayuwa cikinta ba, wa ma zaqu atyaba ma fiha, kuma ba su taɓa ɗanɗanan abin da yake mafi daɗi da ke cikinta ba. Su ne miskinan duniya. Miskinan duniya su ne waɗanda sun bar duniya amma ba su taɓa ɗanɗanan jin daɗin rayuwar duniya ba, ba su kuma taɓa jin wani ɗanɗano na abin da yake mafi daɗi a cikin duniya ba. Wayannan su ne miskinai. Wa yaqulu al-akhar, ɗayan kuma yace, law alima al-muluku, da sarakuna suna da sani, wa abna'ul muluk, da 'ya'yan sarakuna, ma nahnu fihi, abinda muke cikin shi, lajadaluna alaihi bisuyuf, da takubba za su ɗauko su zo su faɗa mana da yaƙi don su karɓe sarautar da mu muke yin ta da jin daɗin da muke a kai. Inda sun san abin, inda sun san inda za a kai, inda sun san sarautar da za a samu a gobe kiyama, to da sun yaƙe mu, ya zamanto cewa su suka samu wannan sarautar a nan duniya, domin me? Samun jin daɗin rai da samun kwanciyar hankali da rashin tsoro da rashin baƙin ciki. To duk waɗanda ka gansu wato duniya suke ita ce damuwarsu, to ba su cikin kwanciyar hankali. Kai dai za ka gansu a cikin motoci ne masu silke, za ka gansu a cikin motoci ne masu numfashi mai ƙarfi, ka yi zaton cewa suna cikin ni'ima, amma ba a cikin ni'ima, domin yana jin tsoron abin da zai je ya zo, yana jin tsoron kubucewar ni'ima, yana jin tsoron ƙarewar tenuwa, yana jin tsoron faɗawa rayuwa wato ta kaɗaici bayan ƙarewar rayuwa ta wato kewaye-kewaye da ake mishi. Wannan shine.
Wa yaqulu al-akhar, ɗayan ya ce, inna fi dunya jannata man lam yadkhulha lam yadkhul jannata al-akhirah. Lalle a nan duniya akwai wata aljanna, duk wanda bai shiga wannan aljannan ba, to ba zai shiga aljannan lahira ba. Aljannan duniya shine alaƙar ka tsakaninka da Allah, da wajen son ka ga Allah, so da kake wa Allah, nutsuwa a lokacin da ake ambatan Allah, bin hanyar Allah, yi wa Allah ibada, karanta Alƙur'ani, yin zikiri da abubuwa, aikata ayyuka na alheri, da ya zamanto cewa ka cire kanka daga hanya ta sharri, daga faɗan sharri, daga aikata sharri, daga yadda da magana ta sharri, daga ainihin runguman zance na ƙarya, zama tare da masu ƙarya, goyon bayan masu ƙarya, goyon bayan azzalimai, take gaskiya, san rai. To duk wannan abubuwan kenan. Idan duk ka nisanta kanka daga gare su, to za ka samu wato kana cikin aljanna. Lalle ne duk mai ƙin zalunci yana cikin aljanna. Duk mai ƙin kafirci, mai ƙin zalunci, mai ƙin ƙarya da ma'abota ƙarya da mayaudara yana cikin aljanna wacce take mai daɗin shiga. To shi yasa fa ya man ba'a hadhahu al-ghali bi abkhasi thaman, ya kai wanda ya sayar da rabon shi mai tsada da kuɗi mafi arha, kuɗin da yake mafi ƙasƙanta. Wa ghubina kullal ghabni, kuma an ƙware shi dukkan ƙwara, fi hadha al, a wannan kasuwancin da ya kulla, wa huwa yara annahu qad ghaban, amma yana ganin shi yayi ƙwara, bai san shi aka ƙwara ba. Idza lam yakul laka khibra, in dai habba ka da ƙwarewa, bi qimati sil'a, da ƙima ta kayan kuɗi, fasalil muqawwimin, to ka je ka tambayi waɗanda suka san kima. Kamar mutum ne ya ciro zinari, ko kamar irin abin da ake yi ne a irin ƙasashe waɗanda suke da arziki, ake ɗebo kuɗi ‘yan kaɗan ana ba su, ana tatsa arzikin ƙasansu, ana tafiya da su, a ɗebi diamond, ko a sa su su kashe juna ba don kuma ba don saboda diamond, a sa su su kashe juna saboda gold, a sa su su kashe juna saboda wasu albarkatun ƙasan, su kuma a ɗebi wani abu da za a ba su, a ci gaba da ba su makamai, su ci gaba da kashe 'yan uwansu. To in dai sai su ringa ganin cewa ai su yanzu sun ci nasara, dan sun samu dukiya, sun tara dukiya, suna da yanda za su yi yanzu su ji daɗi. Shi yasa bayan sun yi wannan abu mai tsawo suke neman to dama dai yanzu mu a ba mu mafaka, don su zo su samu wato yanda za su ji daɗin wannan kuɗin. To sun sayar da abin da yake mafi daraja da abin da yake ɗan kaɗan. To ya kai mai sai da kayanka, kana ganin cewa ka yi ƙwara, alhalin kai aka ƙwara. Idan baka san ƙima ba, ka tambayi waɗanda suka san ƙiman mana. Fa ya ajaban, ya abin mamaki, min bida'atin ma'aka Allah mushtariha wa thamanuha jannatul ma'awa. Ya abin mamaki daga kayan saye, kayan sayen na nan tare da kai naka ne, mushtari kuma Allahu mushtariha, Allah zai sayi kayan, wa thamanuha, kuɗin da Allah zai biya ya karɓi wannan kayan da kake da su, jannatul ma'awa, ita ce aljanna wacce za ta tattaro bawa zuwa ga ni'ima. Wasafir, kuma wanda yake jakada, allazi jara ala yadihi aqdu tabayu, wanda kulla wannan cinikekeniya yake gudana a hannun shi, wa dhamina thaman anil mushtari, wanda kuma ya lamunci cewa za a biya ka kudinka, ya lamunce da haka, huwa rasulu sallallahu alaihi wasallam, shine manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Wa qad bi'taha, sai gashi ka sai da kayan bi ghayatil hawan, ka sai da inda abun yayi nisa wajen tozartar da kayan da wulakantar da kayan dan baka san darajarsu ba. Kama qala alqa'il, kaman yanda mai cewa ya ce, idza kana hadha fi'lu 'abdin bi nafsihi faman dha lahu min ba'di dhalika yukrimu. Idza kana hadha, idan dai wannan ya zamo fi'lu 'abdin, Aiki ne na bawa bi nafsihi, da kanshi. To faman zalahu, waye gare shi, min ba'di zalika, bayan haka, yukrimu, wanda zai daraja shi? Shi yasa madaukakin sarki ya ce wa man yuhinillah, duk wanda Allah ya wulakantar da shi, ya tozartar da shi, fa ma lahu min mukrim, babu wanda zai daraja shi. Inna Allah yaf'alu ma yasha, Allah yana aikata duk abin da ya so. To wannan ƙarshen wannan fasalin kenan, kuma ga wannan fasalin mun ji amfanin da yake cikin shi. Sai fasali na gaba yake cewa faslun, rabewa, al-ma'asi, wato sabo, ta'ami basiratul qalbi, su suke makantar da ganin da zuciya ke yi, wa tutfi'u nurahu, kuma su suke tafiyar da hasken da zuciya ke da shi, su suke bice hasken. Wa min uqubatiha, daga cikin uquba da zunubai ke da shi, annaha tu'mi basiratul qalbi, su suke makantar da ganin zuciya, wa tutmisu nurahu, su suke shafe hasken zuciya, wa tasuddu turuqal ilmi, su suke toshe duk wasu hanyoyi na ilimi, wa tahjibu mawaridal hidaya, kuma su suke sha makance duk wata magangara ta shari'a. Faqad qala Malik lishafi'i rahimahumullahu ta'ala, kuma hakika ne Imam Malik ya ce ma Imam Shafi'i, Allah madaukin sarki ya ji kansu da mu baki ɗaya, lamma jitama'a bihi, lokacin da ya haɗu da shi, wa ra'a tilkal makhayil, yaga kuma wa'annan wato abubuwa tare da shi, ya ce inni ara Allah ta'ala qad alqa ala qalbika nuran, ni abin da Allah ya gwada min cewa Allah ya sa haske a cikin zuciyarka, fala tudfi'uhu bi zulmatil ma'asiya, kakka saki ka tafiyar da wannan hasken ta hanyar wato duhun sabo. Sabo zai sa zuciyar ta duhu, amma lalle ne zuciyarka tana cikin haske, ka tsare wannan hasken. In ba haka ba kuwa, abin da zai biyo baya za a samu wato duhu wanda zai tafiyar da wannan hasken. Wala yazalu hadha nur, wannan haske bai gushe ba, yad'ufu, yana rauni, wa yadmahallu, yana kuma gushewa. Wa zalamul ma'asiya, dama duhun sabo, yaqwa, shike ƙarfi, hatta yasira alqalbu, har zuciya ta zamo, fi mithli laylil bahim, kamar misalin dare mai dan karan duhu. Fa kam min muhlikin, so da yawa ga wanda yake ya halaka, yasqutu fihi, da yake fadawa cikin shi, wa huwa la yubsiru, alhalin shi bai iya gani. Abu ne mai halakarwa, amma shi wanda zai halaka ciki sai ya fada ciki alhalin bai gani ba. Ka a'ama, kamar makaho ne, kharaja bil layli, da ya fita da dare, fi tariqin, a wata hanya, zati mahalik, wacce tana da wuraren da duk wanda ya shiga wurin zai halaka, wa ma'atib, tana da wuraren da duk wanda ya tafi wurin ya tafi kenan, ya tozarta. Fa ya izzata salama, to ya dai buwaya na abin da ya shafi kuɓuta, wa ya sur'atal atab, ya kuma wato saurin halaka. Thumma taqwa tilka zulma, sannan wannan wato duhu zai ƙarfafa, wa tafidu min alqalbi ila aljawari, kuma za su kwararo daga zuciya zuwa ga gabobi. Fa yaghshal wajha minha sawadun, sai baki ya lulluɓe dukkan fuska, bi hasabi quwwatiha wa tazayudiha, gwargwadon ƙarfin wannan laifin da kuma gwargwadon daɗuwar laifin. Fa idza kanat inda al-maut, idan haka bai rabu da bawa ba a wurin mutuwa, zaharat, za su bayyana, fil barzakh, a can matsugunin shi bayan mutuwa, lokacin da aka sanya shi cikin kabari. Famtala al-qabru zulmatan, sai kabarin ya cika da duhu. Kama qala annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna hadhihi al-qubur mamlu'atun zulmatan ala ahliha, wayannan kaburbura cike suke da duhu ga wayanda aka sa su ciki. Kabari cike yake da duhu ga su wanda suke cikin kabarin. Wa inna Allah, Allah ne, azza wa jalla, wanda ya buwa ya girmama, yunawwiru halahum, da zai haskaka musu kaburburan, bi salati alaihim, saboda addu'ar da na yi musu.
Addu'a da ne musu ne, sakamakon haka Allah sai zai haskaka kabarin. Amma da wa'annan kaburburan da kuka gani cike suke da duhu, to amma addu'ar da na yi ne ita ce ta samar da haske, kamar yadda hadisin ya zo cikin Muslim. To kaga ba komai ya kawo wannan duhun ba sai ayyuka na laifi wanda suka ta bin bawa har suka lulluɓe fuskan shi, suka lulluɓe dukkan gaɓoɓi, suka kuma rinjaye shi lokacin mutuwa. To su ne za su bi shi a makwancin shi cikin kabari, sai ya zamanto cewa an cika musu duhu, haske ba zai samu gare su. Wa idza kana yawmul ma'ad, idan wato yini na makoma ya taho, wa hushira al-ibad, aka tara bayi, alati zulmati alwujuha uluwan zahiran, wato wannan ita alati zulmatu, ita koko sai in ce shi duhun sai baibaye alwujuha fuskoki, uluwan zai ɗaukaka ya sama, zahiran wanda yake bayyane, yarahu kullu ahad, wanda kowa zai gani, hatta yasira alwajhu aswada mithla hamhama, har fuskar za ta zamanto baki kirin kaman gawayi. Fa ya laha min uqubatin, to ya abin da ya same ta na azaba, la tawazuna ko la tuwazinu ladhatid dunya, wacce ba a auna ta da jin daɗin duniya, bi ajma'iha baki ɗayanta, min awwaliha daga farkonta, ila akhiriha zuwa ƙarshenta. To fa kaifa, ta yaya, bi qistil abdi al munakhas al munakkad al mut'ab fi zaman, to yaya kake gani da abin da ya samu rabo na bawa wanda yake gurɓatacce, lalatacce, wanda yake wato cikin wahala a wani lokaci? Inna ma huwa sa'atun min hulum, wato wannan inna ma huwa sa'atun, wani lokaci ne na abin da ya shafi wato abin da bawa ke cikin shi wanda yake ta tunanin shi. Wallahu musta'an, Allah madaukakin sarki shi kadai ne wanda yake abun a nemi taimakon shi akan dukkan abin da yake alheri da kuma kawar da duk abin da yake bala'i. To bayan nan sai fasali na ƙarshe da za mu karanta wanda yake kaɗan ne, ya ce faslun, rabewa, al-ma'asi, sabo, tusaghiru nafsa, su suke sa rai ya zama kaskantacce, wato haqiruha, kuma su suke sa rai ya zamanto wulakantacce mara daraja a wurin Allah madaukakin sarki. Wa min uqubatiha, daga cikin wato uquba da sabo ke yi, annaha tusaghiru nafsa, su suke kaskantar da rai, wato qammi'uha, kuma su suke kwankwatse rai, sannan kuma wato dasiha, su suke kunsawa rai, wato haƙiruha, su suke wulaƙantar da rai, hatta tafsira asghara min kulli shay'in wa ahqarihi, har ya zaman rai ya waye gari mafi ƙasƙanta daga komai da kuma mafi wulaƙanta daga komai. Kama anna ta'a, kaman yadda da'a, tunammiha, su suke ɗaukaka rai, wato zakiya, su suke daɗa rai, wato kabbiruha, su suke girmama rai. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, qad aflaha man zakkaha, duk wanda ya tsarkake ran shi wannan ya ci nasara. Wa qad khaba man dassaha, wanda kuma ya daudatar da rai da zinubai wannan ya taɓe. Wal ma'ana, ma'anan qad aflaha man kabbaraha, wanda ya girmama ran, wa alaha, ya ɗaukaka ran, bi ta'atillahi, da yi wa Allah da'a, wa zaharaha, ya bayyanar da ran kuma hakan ya rinjaya, to wannan ya ci nasara. Wa qad khasira, kuma ya taɓe, man akhfaha, wanda ya ɓoye ran a wurin alheri, aka nemi ran aka rasa, wa haqqaraha, ya wulakantar da ran, wa sagharaha, ya kaskantar da ran, bi ma'asiyatillahi, ta hanyar saban Allah. Wa aslu tadsiya, to asali na wato daudatarwan shine al-ikhfa, boyewa. Wa minhu qawluhu ta'ala, daga cikin shi akwai faɗin shi madaukakin sarki, am yadussuhu, koko yana ɓoye shi ne, fi turabi, a cikin turbaya. Fal ma'asi, to sabo, ya dussu, fal asi, shi mai sabo, ya dussu nafsahu, yana ɓoye kan shi ne ko yana ɓoye ran shi ne, fil ma'asi, a cikin sabo, Wa yukhfi makanaha, kuma yana ɓoye inda ran yake. Wa yatawara, yana ɓoyuwa, min al-khalqi, daga halitta, min su'i ma ya'ti bihi, yana ɓoye ma mutane, yana ɓoye ma halittun Allah, min su'i, daga mummunan, ma ya'ti bihi, daga abin da yake zuwa da shi. Qadin qama'a inda nafsi, wanda ya kwankwatse, ya dandake a wurin ranshi. Wanqama'a, kuma ya kakkaɓe, inda Allah, a wurin Allah. Wanqama'a, kuma ya suburbuce, inda khalqi, a wurin halittu. Fata'atu, yin da'a, wal birru, da nagarta, alheri, tukabbiru nafsu, su suke sa rai ya zama mai girma. Wa tu'izzuha, su suke sa rai ya zama mai buwaya. Wa tu'liha, su suke sa rai ya zamanto wato mai samun ɗaukaka. Hatta tasira ashrafa shay'in, har rai ya zamanto mafi daraja abu, wa akbarihi, wa akbara, mafi girman abu, wa azka, mafi tsarkin abu, wa alawu, kuma mafi ɗaukakan dukkanin wani abu a nan doron ƙasa. Wa ma'a zalika, duk da haka, fa hiya adallu shay'in, rai shine mafi kaskantaccen kaskantuwar abu, wa ahqaruhu, da wulakantuwan shi, wa asgharuhu, da kuma zaman shi ƙarami, lillahi ta'ala, ga Allah madaukakin sarki. Wa bi hadha dhulli, da wannan kaskancin ne, hasal laha hadha al-izz wa sharafu wa numu, wannan wato buwaya da daraja da daɗuwa ya tabbatu gare. Fama saghara nufusa, babu abin da ya kaskantar da rayuka, mithlu ma'asiyatillahi, kaman yi wa Allah sabo. Wa ma kabbara, babu abin da ya sa rayuka suka zamanto masu girma, wa sharrafa, ya daraja su, wa rafa'aha, ya ɗaukaka su, mithlu ta'atillah, kaman ima Allah madaukakin sarki biyayya. Wannan shine abubuwan da shi malam yake faɗi, kuma da fatan abin da muka faɗi a wannan zama Allah ya sa albarka a ciki, abin da muka yi kuskure kuma Allah ya yafe mana baki ɗaya. Za mu tsaya a nan, sai idan Allah Maɗaukakin sarki ya kai mu gobe za mu ci gaba da wannan karatu kamar yadda yake tsarin mu kenan. Da fatan abin da muka faɗe shi daidai Allah ya sa mu dace a kan shi, wanda muka yi kuskure kuma Allah Maɗaukakin sarki ya yafe mana. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.